Jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso sun yi gagarumar nasara a 'yan kwanakin nan da suke ƙoƙarin wucewa. Wani babban abin farin ciki da ya faru a cikin mamba daga cikin ƙasashen AES. Jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso a ranar jiya Laraba sun fitar da sanarwar kayayyakin da suka kama a hannun 'yan ta'adda da kama wasu daga cikin 'yan ta'adda masu tarin yawa, hada ma hallaka wasu daga cikin manya-manyan 'yan ta'adda wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana nema a faɗin ƙasar, wanda sun aikata ayyuka masu matuƙar yawa da haɗari a cikin ƙasashen na AES. An kama kayayyaki da dama da kuma kuɗaɗe kamar yadda kuke gani, wannan kuɗaɗe ne wanda aka kama a wajen 'yan ta'addan. Haka zalika an kama tarin baburori da wasu kayayyakin aiki wanda 'yan ta'addan suke amfani da su, kayan amfani wanda ake amfani da su a cikin daji. Kama daga butoci na gas wanda suke girki da su, da sololi wanda suke amfani da su wajen caja sololi da kuma wasu abubuwa wanda ya shafi zamantakewa na yau da kullum a cikin daji. Baya da haka kuma 'yan ta'addan an kama su tare da kayayyaki masu tarin yawa, kama daga motoci, wato moto-moto, da kuma bindigogi ƙirar AK set da kuma harsashai masu tarin yawa wanda duk jami'an tsaron sun kama su da wannan kayayyakin. Haka zalika akwai satelit masu tarin yawa wanda 'yan ta'addan suke amfani da su ta hanyar bibiyar kafofin yada labarai da kuma isar da sakonsu ga masu gidansu wanda suke ba su goyon baya da kuma ɗaure musu gindi akan abubuwan da suke yi a cikin ƙasar. 'Yan ta'adda masu tarin yawa wanda haka zalika a cikin samaman da 'yan ta'adda cikin samaman da jami'an tsaron suka kai na ƙasar Burkina Faso sun yi nasarar kuɓutar da wasu daga cikin wanda aka yi garkuwa da su kimanin mutum 314 wanda aka saki daga hannun 'yan ta'addan, wanda aka yi nasarar ceto rayuwarsu daga hannun su wannan 'yan ta'addan. Haka zalika an kama wasu daga cikin 'yan ta'addan, wato kamu na hannu da hannu. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun hallaka 'yan ta'adda kimanin 216 kamar yadda bayanai suka yi nuni da cewa a haka. Haka zalika ga tarin bindigogi, wato ƙananan bindigogi, wato pistole wanda 'yan ta'addan suke amfani da su wajen kai hare-hare a cikin ƙauyuka da ma wasu sansannai na jami'an tsaro a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Akwai harsashai na manya-manyan bindigu wanda suke iya ɗana tarko ko kuma suke iya harba motoci na jami'an tsaro a cikin daji. Baya da haka kuma akwai bindigogi irin ƙirar AK set wanda aka kama guda 12 a wajen su 'yan ta'addan kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. Haka zalika akwai sarjuwan sarjuwan na harsashai wanda ba a bayyana adadinsu ba, an da tabbatar da cewa suna da matuƙar tarin yawa wanda aka kama a hannun 'yan ta'addan. Duk dai a lokaci ɗaya aka bayyana labarin. Haka zalika akwai moto kimanin 19 wanda aka kama a hannun 'yan ta'addan da kuma wasu wanda suka yi ƙoƙarin tserewa aka yi musu ruwan wuta, wanda motunan da suke kai suka ƙone, har ma da wanda suke kan motunan wanda 'yan ta'addan gabaki ɗaya wasu daga ciki sun ƙone. Baya da haka kuma wannan motunan da kuke gani su ne wanda aka yi nasarar kamawa a hannu ba tare da su wanda suke kan motan sun tsere ba, wanda su ne aka bayyana a ranar yau Alhamis. A cikin kwana 3 zuwa 4 ne dai jami'an tsaro suka yi wannan gagarumar nasara wanda ta ba duniya mamaki, haka zalika ta faranta ma dukkanin al'ummar ƙasashen AES. Babban abin farin ciki dai sai dai mu ce alhamdulillahi, domin wannan abu suna ci gaba da bayyana da wanzuwa, kuma muna fata Allah ya sanya a ci gaba da samun nasara akan wannan 'yan ta'adda wanda suka addabi jami'an tsaronmu da al'ummar ƙasashenmu na AES gabaki ɗaya. Za mu iya cewa a halin yanzu jami'an tsaron ƙasashen AES sun samo kan zaren, wato suna ci gaba da samun nasara. Wannan dai bindigogi da kuke gani wasu daga cikin bindigogi ne wanda 'yan ta'addan suke yaɗawa, wato an kawo musu kayayyakin aiki a cikin daji. Wannan kuma bidiyo sun yi shi ne domin su mayar da martani akan wasu 'yan ƙasashen AES wanda suke cewa jami'an tsaro sun ƙwace duk makaman 'yan ta'adda. Sai dai hakan ba zai nuni da cewa su 'yan ta'addan har zuwa yanzu suna da wasu makamai ba, idan aka yi lissafi ko kuma aka yi kiyasi da abin da aka amshe musu. To abin mamaki dai yanda su 'yan ta'addan suke samun wannan manya-manyan makamai kuma duk da cewa suna cikin daji. Wannan ya tabbatar da cewa abin da jami'an tsaron ƙasarmu ko kuma shugabannin ƙasarmu suke zargi akan cewa ba shakka 'yan ta'addan wannan turo su ne ake. Kuma wannan bidiyon ya ƙara tabbatar ma da duniya cewa wannan magana gaskiya ce. Babu wani mai hankali wanda zai taɓa ƙaryata cewa jami'an tsaro ko kuma 'yan ta'addan wannan ba aiko su ba ne ake, kuma babu masu ɗaukan nauyinsu. Wannan manya-manyan bindigu da kuke gani a cikin sojojin ƙasashen Afirka ba kowace sojoji ba ne ake sa musu da irin wannan manya-manyan makaman ba. Wannan kuma wasu 'yan ta'adda ne wanda ba su kai suka kawo ba, wanda adadinsu ba wani yawa gare shi ba, amma su ne suka mallaki tarin wannan makaman a cikin daji. To ta za a ce wannan makaman ana samun su haka nan a banza, ko kuma makiyaya wanda suke daji ba su san komai ba sai dai Shanu da tumaki da wasu abubuwa na dabbobi, ta ya za a ce su suke da irin wannan kayayyakin? Amma insha Allahu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan su kansu 'yan ta'addan masu ɗauke da wannan makaman bi izinin lahi za su shiga hannu. Domin yadda jami'an tsaron ƙasashen AES suka lashe takobin tsaftace dukkanin ƙasashen daga duk wani datti na 'yan ta'adda. Ku duba ba ku gani wannan abun baƙin ciki yadda 'yan ta'addan suke bayyana wannan kayayyaki. Wannan labarin na hoton ko na wannan bidiyon da kuke gani, kasantuwar har zuwa yanzu dai wannan kayayyakin dai ba su shigo hannun jami'an tsaro ba, 'yan ta'adda ne suke ɗauka wannan bidiyon suke bayyana ma duniya irin kayayyakin da suke akwai. Amma bi izinin lahi nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan duka wannan tarin kayayyakin da motoci da bindigogi da ma motocin da kuke gani, insha Allah za su shigo hannun jami'an tsaro. Duba da yanda ake yaɗa bidiyon kuma ake kyautata zaton jami'an tsaro za su iya gano inda wannan 'yan ta'addan suke ɓoye da wannan motocin da kuma wannan makaman. Ba komai, duk inda aka ce kere na yawo zabo na yawo, bi izinin lahi za a haɗe. Al'umma ƙasashen AES, a ci gaba da sanya jami'an tsaron mu cikin addu'a, insha Allahu nasara tana tafi kuma Allah yana tare da mai gaskiya.